Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf bai yi watsi da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a hawan Nasarawa ba. Martanin gwamnatin jihar Kano kenan, inda ta musanta rahotannin da ke cewa Gwamna Abba ya yi watsi da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a lokacin hawan Nasarawa na sallar bana da aka gudanar a fadar gwamnati. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta bayyana rahotannin a matsayin ƙarya marasa tushe kuma masu nufin haddasa ruɗani a tsakanin jama'a. A cewarsa, babu wani saɓani ko rashin jituwa tsakanin gwamnan da masarautar Kano. Yana mai jaddada cewa dangantakarsu na nan daram bisa mutunta juna da haɗin kai. Hasali ma, rashin halartar gwamnan ta faru ne sakamakon karo da jadawalin wani muhimmin taron gwamnonin Najeriya da aka gudanar a lokaci guda. Gwamnan ya tuntuɓi sarki kai tsaye domin bayyana halin da ake ciki, tare da ɗaukar matakin tura wakilai domin karɓar baƙuncinsa. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano Ismail Falgore tare da wasu manyan jami'ai ne suka wakilci gwamnan a lokacin hawan Nasarawa a fadar gwamnatin, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Gwamnatin Kano dai ta buƙaci jama'a su yi watsi da rahotannin da ba su da tushe, tare da kira da su riƙa dogaro da sahihan bayanai daga hukumomin gwamnati kawai. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.